Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Maganar fitowa kafiri a cikin fim, Sheikh Aminu Daurawa ya yi magana a kan haka. Kamar yadda a yanzu haka wannan tsokacin mutane da yawa sun bayyana shi ne a kan shirin fim ɗin Jamilun Jidda, wanda idan ba za ku manta ba a yanzu haka shiri ne mai ƙayatarwa, haka zalika shiri ne mai dogon zango, wanda a yanzu haka yake taka rawar gani a cikin series ɗin da ake haskawa a masana'antar Kannywood. Wanda a yanzu haka wannan series ɗin na Jamilun Jidda yana ɗaya daga cikin series waɗanda mutane da yawa suke bibiya. Sai dai kuma a yanzu haka Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya tsokaci a dangane da fitowa kafiri a cikin fim, wanda a yanzu haka ya yi maganganu a kan haka. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon nasa ku kalla ku ji yadda ya bayyana. Babu kyau. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, babbar magana. A karon farko Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya tsokaci akan fitowa mutum kafiri a cikin fim, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan shirin fim ɗin Jamilun Jidda, wanda kuka sani a halin yanzu shirin yana nuni ne da cewa akwai kafirai a ciki kuma akwai musulmai. Kuma idan ba za ku manta ba, Maryam ta cikin shirin fim ɗin Labarina ita ce take taka rawar gani a matsayin kafira a cikin shirin fim ɗin, wanda a yanzu haka Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya tsokaci a kan haka. Ga cikakken bidiyon ka kalla ka ji abin da Malam Aminu Daurawa ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Na ce malamai, hukuncin fitowa a Kirista a wasan kwaikwayo ko mutum ya yi ridda a fim. Wannan ai yana da hatsari. Saboda akwai abubuwan da ba a wasa da su. Lokacin da aka kawo fim shekara ta 2000, aka kira malamai su fatawa kan fim. Da muka duba fatoyin malaman duniya, sai muka fitar da abubuwa guda takwas, ba na mantawa a lokaci. Abu na farko, ba a wasa da Allah. Kwata-kwata ka a sawo a ce wani haske ko wata murya ko inuwa ko wani abu a ce Allah ne. A Kiristoci akwai fina-finan da suke yin haka, har da murya ma. To mu ba mu yadda da wasa da Allah ba. Ba a sa Allah a fim. Wani ba zai fito ya ce shine Allah ba. Ko a nuna wani haske a ce hasken Allah ne, kamar su wajen a Ɗuru Sina inda aka wa Annabi Musa wahayi, sun nuna murya kuma sun nuna wani haske yana sakowa daga sama. To ba mu yadda da wannan ba. Kwata-kwata musulunci ba zai yadda da wannan. Sannan na biyu, ba za a nuna wani a ce mala'ika ba ne. Ba da za a nuna wani a ce ga mala'ika. Ko a nuna shi da siffa mai kyau ko mummuna, ko a yi mafuka-fukai, kamar yadda da muke siyan fasta a ce wannan mala'ika Jibrilu ne ya kawo Annabi Ibrahim rago. To ba a nuna wani siffa a ce wannan shine mala'ika. Mala'ika ba abun wasa ne a fim ba. Na uku, annabawa. Tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za a nuna wani mutum a ce wannan annabi ba ne. Shi yasa Iran da suka yi fim suka sa masa Yusuf, sun nuna wani saurayi dan fim wai shine Annabi Yusuf na wasa. Annabi Yusuf na wasa. Aka kuma nuna wani matashi shi ma aka sa shi Annabi Yusuf kuma matashi. To mu ba mu yadda da wannan ba. Bamu yadda a suranta wani sura ko hoto ko kuma a sa wani mutum a ce wannan mutumin annabi ba ne. Na? Ba a yadda da wannan ba. Nawa kenan? Uku. Na huɗu, ba a yadda ainihin wato a wani ya fito a kafiri yana zagin Allah ko yana zagin annabi ba. Kamar a ce mutum ya fito a Fir'auna yana faɗa irin maganganun Fir'auna, ko ya fito a Hamana, ko ya fito a Abu Lahabin.
Kalmomi na zagin annabawa a matsayin wasa ba. Ba a yarda da wannan ba. Na biyar, duk abin shari'a ba a yadda a yi sallah ta wasa ba, ko a yi azumi da wasa, ko a yi aure na wasa, ko a yi me rantsuwa ta wasa, ko saki, a ƙara saki in ba ɗaura auren ba, amma a ɗaura aure a biya sadaki a yi komai a ce wasa ake. Ai aure ba abun wasa ba ne, mithaqan ghaliza Allah ya kira shi Alƙur'ani, ba abun wasa ba ne ai aure. Sannan ba a yadda, abu na shida, sahabbai shine aka yi saɓani. Malaman Masar sun yadda a fito da sahabi, amma malaman Saudiya ba su yadda a fito da sahabi. Sa da lokacin da aka yi risala aka fito da wani Anthony Quinn a matsayin Sayyidina Hamza, duniya a lokacin ta ɗau zafi. Wasu sun yadda sun yi fatawa a yi, wasu malaman, wasu sun ce san ba su yadda wani ya fito a shi. Da aka fim ɗin Umar da sauran fim ɗin da aka fito da sahabbai, shi ma an fito da wani ɗan Siriya a matsayin Sayyidina Umar na wasa, da shi ma suka ce gaskiya ba su yadda ba. To nan ne aka samu saɓani, wasu malaman su ce ba laifi tunda shi sahabi ba a aiko shi ba, ko shi ba a aiko shi ba, in dai ba ƙarya aka yi masa ba, iya maganganunsa aka ɗauko aka ɗora akan harshen wannan yake faɗa, da wasu sun ce yayi, wasu sun ce bai yi ba. Za ka saɓanin ne yasa kuka ga wasu suna yi wasu ba sa yi. To abin an samu saɓani akwai sauƙi dai da abin da aka yi ittifaqi a kansa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya tsokaci a dangane da waɗannan maganganun da suke ta yawo a kafofin sada zumunta, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta tsokaci akan yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce a dakatar da shirin fim ɗin Jamilun Jidda, wanda mutane da yawa suka bayyana cewa maganar da malam yake yi tana ikirari ne akan irin fim ɗin Jamilun Jidda, domin a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa tun da hakan babu kyau, ya kamata a ce an canja akalar shirin. Sai dai kuma yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan labarin da ka saurara akan wannan abin da malam ɗin ya bayyana. Kuma na san cewa mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake ganin shirin fim ɗin Jamilun Jidda yake tafiya, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan shirin. Haka zalika magoya bayan shirin fim ɗin a yanzu haka suna ta tofa albarkacin bakinsu sakamakon waɗannan maganganun da suke ta yawo a kafofin sada zumunta. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro dole kana bibiyar wannan shirin fim ɗin na Jamilun Jidda. Haka zalika ba ma iya shirin fim ɗin Jamilun Jidda ba, akwai fina-finai da dama a masana'antar Kannywood waɗanda suke da irin waɗannan abubuwan da malam ya faɗa, wanda a yanzu haka ya kamata a tsaya a duba kuma a gyara, domin kuwa ka san cewa faɗar malam, duk abin da malam ya faɗa ya kamata a ce a duba a bincike, domin kuwa malamai su ne wakilan annabawa, kamar yadda a yanzu haka abubuwa da dama idan suka faɗa hakan yana faruwa. Muna fatan Allah ya sa mu dace. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan shirin fim ɗin na Jamilun Jidda? Kana ganin cewa waɗannan maganganun da malam ya yi akan wannan shirin fim ɗin na Jamilun Jidda ne, ko kuma kana ganin cewa wannan maganganun da ya yi ne akan fina-finan da suke ta fitowa kala-kala, wanda a yanzu haka ka san cewa ba iya Jamilun Jidda ba ma, akwai fina-finai a nan gaba waɗanda za a yi, kuma abubuwan da malam ya faɗa za a iya aikatawa a ciki. Hakan ne sa wasu da yawa a yanzu haka suke jan kunne akan cewa ya kamata a kula da irin waɗannan abubuwan, domin kuwa babu kyau a addinin Musulunci. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a fito a faɗi wasu maganganu dangane da wannan shirin fim ɗin na Jamilun Jidda. To mai sauraro, muna fatan Allah ya ƙara kare mu daga duk wani sharri, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu.